Serap ta buƙaci Tinubu ya binciko badakalar Naira biliyan 128 a ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya. Sojojin Najeriya na da ƙarfin kawar da matsalar tsaro muddin suka samu ingantattun kayan aiki, cewar Falana. 'Yan bindiga sun kai hari kasuwa a jihar Neja tare da halaka fiye da mutane 30 da garkuwa da wasu. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam da yaƙi da cin hanci da rashawa, Serap, ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ba da umarnin gaggawar bincike kan zargin ɓata ko karkatar da sama da Naira biliyan 128 daga ma'aikatar wutar lantarki ta tarayya da kuma kamfanin NBET. Serap ta bayyana haka ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 3 ga Janairu 2026, wadda mataimakin daraktanta Kolawole Oluwadare ya sanya wa hannu. Bisa rahoton babban mai binciken kuɗi na tarayya na shekarar 2022 da aka wallafa a watan Satumba na 2025. Ƙungiyar ta umarci Ministan Shari'a Lateef Fagbemi da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su binciki lamarin tare da dawo da kuɗaɗen. A cewar Serap, rahoton ya nuna cewa an kasa bayyana yadda aka kashe kuɗaɗe masu yawa da suka haɗa da biliyoyin naira da aka tura asusun manyan ayyukan wutar lantarki, kuɗaɗen da aka biya 'yan kwangila ba tare da shaidar aiwatar da aiki ba, da kuma kashe-kashen da ba su bi ƙa'ida ba. Shugaba Tinubu ya taya gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf murnar zagayowar ranar haihuwarsa bisa cikarsa shekaru 63 a ranar 5 ga watan Janairu na 2026. A cikin sanarwar da Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da dabaru, ya fitar, Shugaba Tinubu ya yaba da nagarta, tawali'u da jajircewar Gwamna Abba Gida Gida wajen hidimar jama'a, yana cewa mulkinsa na ci gaba da mayar da hankali kan raya ƙasa da walwalar talakawa. Shugaban ƙasa ya kuma bayyana cewa ƙwarewar da gwamnan ya samu tun lokacin da yake kwamishina a zamanin Rabi'u Musa Kwankwaso ta taimaka masa wajen aiwatar da sauye-sauyen gine-gine, gina hanyoyi da gadoji tare da shirin gaggawa a ɓangaren ilimi da ya inganta sakamakon ɗaliban Kano a jarrabawar NECO. Shugaba Tinubu ya yi wa gwamnan Kano fatan tsawon rai da ƙarin shekaru na jagoranci mai sauyi ga al'ummar jihar. Fitaccen lauya a Najeriya, Femi Falana, ya ce sojojin Najeriya za su iya kawar da ta'addanci da 'yan bindiga idan aka ba su isassun kayan aiki da ƙwarin gwiwa ba tare da taimakon ƙasashen waje ba. Falana ya bayyana hakan ne a Ilawe Ekiti, yana nuna damuwa kan yadda 'yan ta'adda ke da makamai fiye da sojoji tare da kuma zargin cin hanci da rashawa da lalata yaƙi da tsaro, yana cewa kuɗaɗen sayen makamai da wasu suke sacewa, lamarin da ya bar sojoji cikin rauni. Haka zalika ya kuma soki kotuna kan sakin wasu da ake zargin da satar kuɗin tsaro. Lauyan ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙwato kuɗaɗen da aka sace domin sayen makamai, tare da gargaɗin kada Najeriya ta bari rikicin addini ya samu wurin zama a ƙasar. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya ce siyasarsa za ta gamu da mummunan koma baya matuƙar gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, ya samu wa'adi na biyu a 2027. Wike ya bayyana haka ne a ranar Asabar yayin wani taro na masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Okrika, inda ya ce tuni aka yanke shawara kan zaɓen mai zuwa, ko da yake bai ambaci sunan Fubara kai tsaye ba. Wike ya ce goyon bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbata, amma batun sake zaɓen gwamnan jihar kuwa babu shi. Ministan ya ƙara zarginsa da karya yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma kafin dawo da shi kan mulki. Wasu 'yan bindiga da ake zargin suna fakewa a gandun dajin Kainji sun kai hari kasuwar daji da ke ƙauyen Demo a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Niger, inda suka banka wa kasuwa wuta suka hallaka fiye da mutane 30 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce harin ya faru ne a ranar Asabar, inda maharan suka shiga kasuwar ta hanyar Kabe suka wawure kayan abinci da sauran hajojin kasuwa, suka harbe mutane, sannan suka yi awon gaba da wasu zuwa cikin daji.
Kakakin 'yan sandan jihar, SP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da lamarin a ranar Lahadi, inda ya ce jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun kai ziyara wurin da lamarin ya faru, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace. Rundunar ta ce za ta fara sanar da jama'a duk wani sabon bayani da zarar an samu ci gaba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Serap ta buƙaci Tinubu ya binciki ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya kan badakalar kuɗi Naira biliyan 128. Sojojin Najeriya na da ƙarfin kawar da matsalar tsaro muddin suka samu ingantattun kayan aiki, cewar Falana. 'Yan bindiga sun kai hari kasuwa a jihar Niger tare da halaka fiye da mutane 30 da garkuwa da wasu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.